Alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Amriya Hatsabibiyar Aljana na marubuci Malik Al-Ashtar, wadda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. To da fari dai, kafin mu fara karatu, za mu fara da baku haƙuri akan ɗaukan tsawon lokaci da muka yi ba mu saka wannan littafi ba, ko in ce ba mu ɗora ba, sakamakon wani babban uzuri da ya zo ya sha mun kai. So amma alhamdulillahi yanzu na gama da wannan uzuri, ko in ce na idar da shi. Yanzu har yanzu dai ina cikin wani ƙaramin uzuri, amma bai kai girman wancan ba. So wannan ba zai hana ni in ɗora muku wannan littafi ba, insha Allahu za mu ci gaba da ɗorawa. Sai dai wannan ba kullum ba ne gaskiya, za mu dinga fashi na kwana ɗaya. So za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. Amma kallon matashiyar matar yake sosai, take a galabaice. Duk da shi da ita babu shiri, yana son yi mata tambayoyi da dama bayan abin da ya faru da Afnan. Saurin tsorata yake game da irin lamarin, ya san yadda rayuwa take lalacewa bayan irin haka ta faru. Kamal ya dawo ɗauke da ɗan akwatin agajinsa da kuma ƙanƙara mai sanyi ya ɗora bisa goshin Hafsat. Zabura Hafsat ta yi kafin ta yadda Zabura Hafsat ta yi kafin ta yadda ya ɗora hannu bisa kanta. Me ya faru da ke, Hafsat? Kamal ya tambaye ta bayan ya ga kamar ta ɗan dawo hayyacinta. Bacci kawai nake son yi, ko zan iya tsayawa nan har gobe? Na fahimci cikin tashin hankali kike, amma ya kamata ki faɗa mana me ya faru da ke. Hankulanmu a tashe suke. Ina tunanin asibiti ya kamata mu kai ki. Girgiza kai Hafsat ta yi kuma ta ƙi ta faɗa musu abin da ya faru. Ta san idan ta faɗi wani abu za su ƙara farmakarta ne. Kawai bacci take son yi yanzu, in ya so kafin gobe ta manta da komai. Ammar da ya shiru tun ɗazu ya ce, abin da ya kamata a ce kin yi yanzu shine ki faɗa mana abin da ya faru. Ko ba komai ƙofar gidansa kika bubbuga. Ba yanzu ba Ammar, cewar Kamal. Ni kawai cewa na yi muna da ‘yancin sanin me ke faruwa, Ammar ya faɗa. Ba ta hanyar nuna rashin tausayi zai sa ta yi magana ba. Calm down, okay? Hafsat kallon Ammar ta yi kafin ta sadda kai ƙasa. Da a wani yanayin ne za ta mayar masa da martani da kuma dai za ta mayar masa da martani ta kuma daidaita masa zama, amma ko ina na jikinta ciwo yake, ba za ta iya biye masa ba. Roƙon Kamal ta yi da kallo, shi kuma ya yanke barinta ta huta, wataƙila ta yi magana gobe, ya faɗa a ranshi. Ok, bari na gyara ɗakin da za ki kwanta, Kamal ya ce wa Hafsat. Gyaɗa kai ta yi tare da yi masa godiya. Kai kuma biyo ni, Kamal ya ce wa Ammar da ya ƙudura sai ya yi wa Hafsat magana. Ba wai Kamal ba ne zai tsayar da shi. A'a, ina nan, Ammar ya ba shi amsa. To yi hankali da abin da kake yi, Kamal ya gargaɗe shi kafin ya tafi. Ko da ya tafi, Ammar ya fara jero wa Hafsat tambayoyi. Waye miki haka, Hafsat? Kamal matsalolinsa ma sun ishe shi. Idan baki faɗa masa komai ba, ba zai shiga damuwa ba. A halin yanzu bai da lafiya, kuma ɓoye masa wani abun ba zai taimake shi ba. Ammar yana tunanin babu abin da zai sa Hafsat magana. Ya damu sosai a kanta. Wataƙila ba wannan ba ce hanyar da zai nuna mata, amma ya damu sosai a kanta. Ba sa shiri, amma ba zai taɓa mata fatan shiga irin wannan hali ba. Well, okay, idan ba ki son faɗar komai zan daina takura ki, amma ki sani ina nan idan har kina buƙatar wani abun. Hafsat har yanzu ba ta ce komai ba, ba zai taɓa yiwuwa ta yarda da romon bakin Ammar ba. Ya yi gwargwadon cutar da ita da zai sa ba za ta sake yarda da shi ba, domin lafiyar jikinta da kuma ta ƙwaƙwalwarta. Ƙin yi masa magana ta yi. Ƙoƙarin tashi Hafsat ta yi da niyyar zuwa ɗaki, sai dai ko da ta tashi tsaye, jiri ya ɗauke ta ta faɗi ƙasa. Ammar ya yi ƙoƙarin kai mata agaji, amma kafin ya kai gare ta har ta faɗi. Amma duk da haka ya nufe ta domin ya taimaka mata. Kama hannunta ya ɗago ta, ko da ta ga ta tashi tsaye kuma za ta iya tafiya, Hafsat ta fisge hannunta daga riƙon da Ammar ya mata.
Da mamakin abin da ta yi, Ammar ya ɗan ja da baya daidai lokacin da Kamal ya shigo. Me ya faru ne? Ya tambaye su ganin kallon da suke jefa wa juna. Sai da na faɗa ma kar ka yi komai, Kamal ya faɗa rai a ɗan ɓace. Ai kullum ni ne da laifi, cewar Ammar. Kawai fa ni taimako na so yi, ya faɗa tare da zaunawa bisa kujera. Kamal taimakawa Hafsat ya yi zuwa cikin ɗaki, tsaftataccen tawul ya kawo mata sannan ya fiddo mata wasu kayan shi sabbi wanda bai taɓa sakawa ba don ta saki jikinta. Ya fita daga ɗakin bayan ya faɗa mata ta kwanta ta huta kuma ta kira shi idan tana buƙatar wani abun. Komawa ya yi falo ya tarar da ɗan uwansa na tattarar duk kwaramniyar da ya bari a falon. Zaunawa ya yi kusa da shi tare da dafe kanshi. Ya subhanallah, everything is wrong, ya faɗa ƙasa-ƙasa. Yeah, na yadda a halin yanzu komai is not really top. Yaya za ka yi da ita yanzu? Ammar ya tambaye shi. Ban sani ba, ni ma ga shi gobe wani wuri nake son tafiya da safe, ba zan iya kai ta gidansu ba, haka ban yadda da kai ba bare in ce ka kai ta. Wai da gaske kake? Da gaske kana tunanin zan iya cutar da yarinyar nan? Ya faɗa da jin haushin maganar ɗan uwan nasa. Kalamanka sun fi naushi zafi, ni shaida ne lokacin da kuka yi faɗa, wani abu ya faru da ita, ba na so ka ƙara mata da naka. Na rantse maka ni ma ina son taimakonta. Na san akwai tsama tsakaninmu amma wannan zancen ba ƙarami ba ne, na ɗauki darasi a kan Afnan. Matsalar ita ce ko da ka so yin wani abun ƙwarai, ɓata komai kake yi. So ka yi min alƙawarin ba za ka yi komai ba wannan karan. Kawai ina son ka kai ta gida, ni kuma da na idda abin da zan yi zan biyo ta gidansu na yi magana da ita ko da mahaifiyarta. Na ga kamar kuma ba ku yarda da ni ba, daman ni ba mugu ba ne. Na ji ina son ka fahimci yanayi ne da za a yi taka tsantsan da shi. Shi kenan zan kula, na yi maka alƙawari. Kai fa naka matsalolin, me za ka yi? Idan na fahimta da kyau, Khadija tana da juna biyu. Ban sani ba, ni ma abin da ya kamata na yi, amma abin da na sani ya kamata in yi saurin sanar da Zahra kafin abu ya yi tsanani. So kana tunanin da gaske akwai wata aljana da ke wasa da ku? Me zai hana ka nemi wani malami ko wanda ka san aikinsu ne? Eh, zan ga abin da nake iya yi. A halin yanzu ka kula da Hafsat, ni na ji da shauran. A ɓangaren Zahra har yanzu tana fushi da Maryam tun ranar nan da ta ƙyale ta ita kaɗai tare da Habib. Alhali ta yi mata alƙawarin maido ta gida da kanta. Zahra ta san Maryam taimakonta kawai take son yi, amma ita ba ta da ra'ayi da lokacin ƙara faɗawa wata soyayyar. Kuma yadda Maryam take yi zai sa Habib ya tunanin ko ita ma Zahra tana da ra'ayinsa ne. Ƙin ɗaga kiran ƙawar tata take yi tsawon kwanaki, da gaske ne tana ɗan fushi da ita amma wannan ba shi ne gaskiyar abin da ya sa ba ta ɗaga kiran Maryam ba. Kawai ba ta da ra'ayin magana da kowa ne, tana yin kamar komai lafiya amma ba za ta iya yi wa kanta ƙarya ba. Komai ba lafiya ba kamar yadda take tunani. Ganin Kamal tare da Khadija ya cutar da ita yadda ba ta tsammani. Tana jin kunyar faɗa ne, amma a daren ko da ta zo gida ta yi kuka kamar ranta zai fita. A cikin mota tare da Habib ta yi ta murmushi ga labaransa na dariya tana ba shi amsa wani lokacin har ma ta yi ƙoƙarin ɓoye mishi suna ɓoye mishi. Suna hira amma duk hakan ƙarfin hali ta yi. Abin da bata sani ba Habib ya gani ba a hayyacinta take ba. Kawai tana pretending ne. Ba ya son yi mata maganar ne saboda tsoron shiga hurumin da ba nashi ba. Duk da haka ya ji daɗin haɗuwa da ita kuma yana so a ce ya ƙara saninta kuma ya gano abin da ke ɓoye a bayan Zahra. Zahra, zo ki ƙarasa wanke kayan nan, na ɗan gaji, cewar mahaifiyarta ta kan katangar ɗakin Zahra. Ajiye littafin da take karantawa Zahra ta yi, ta buɗe ɗakin ta bi bayan mahaifiyarta da har ta sauka daga stairs. Zuwa Zahra ta yi ta tarar da kusan mama ta wanke kayan, zaunawa ta yi ta fara, wataƙila hakan ya taimaka mata wajen rage tunaninta. Abu ɗaya da ta sani yanzu tana shiga danginta idan ta samu dama, Ba ta son zaman kaɗaici yanzu don kar ta yi tunanin Kamal, don haka abu na farko da take yi idan ta dawo shi ne tsayawa cikin 'yan gidansu. A hankali ta fara jin daɗin hakan. Ta fahimci ba ta da komai da ya wuce danginta, to me yasa za ta dinga nesa da su? Nadamar duk lokutan bayan da ta ɓata ita kaɗai tana kuka a kan abin da ita ta ƙaƙaba wa kanta, alhali shauran suna jira ta fara yin takun farko zuwa gare su ne. Sai dai idan kowa ya je ya kwanta, gida ya yi tsit, duka tunaninta sai ya koma ga Kamal. Ko tuna nishaɗin 'yan gidansu bai iya warkar da ita daga wannan raɗaɗin. Kina da sauri, har kin kusa gamawa, cewar Mama da ta zo wucewa kusa da Zahra. Ajiyar zuciya Zahra ta yi ta kalli kayan ta ga duk ta wanke su ba ta ankare ba. Dole za ta nemo wani abun ta yi idan ta gama. Zan je kasuwa cefane, idan kin gama sai ki tattare kayan da suka bushe ki kai ɗakina. Ni na tafi sai na dawo. Zan iya zuwa idan babu damuwa? Ina son fita na ɗan sha iska. Zahra ta ce wa Mama. Da mamaki Mama ta kalle ta. Kina son zuwa? Ba ki gaji ba ne? A'a, ban gaji ba. Ki bari zan je na yi cefanen. Shi kenan, bari in ƙarasa wankin ni. Duk abubuwan da za ta siyo Mama ta zana mata. Bayan ta gama saurare Zahra ta ce wa Mama ba za ta daɗe ba za ta dawo. Takalmi ta saka da gyalenta ta nufi hanyar fita. A ƙofar gidan Kamal ne tsaye ya tattaro kuzarinsa hannu biyu ya zo, amma yana zuwa ƙofar gidansu Zahra ya kasa ƙwanƙwasawa. Lokaci guda ya shiga tunani, idan fa ta kore shi, idan fa ba ta son ƙara yi masa magana, komai ta yi ba zai ga laifinta ba ganin shi abin da ya yi mata, a cewar shi. Cikin sanyin jiki ya juya da niyyar tafiya sai ga Zahra ta buɗo ƙofa. A ɓangaren Afnan yau ta tashi a sanyaye, haɗuwarta da Anwar ta cutar da ita yadda ba ta yi zato ba. Ba ta da ƙwarin gwiwar sake tunkarar shi, ta san ba zai yiwu a ce sun ƙara komawa kamar baya ba. Cikin damuwa da ɓacin rai yau take, cikin sa'a kuwa Ammar kafin ya fita ya ba ta haƙuri a kan yau ba zai iya kai ta ba. Daman ba ta son yi masa bayanin dalilin da ya sa ba za ta je school yau ba. Ɓata ranar ta yi tana ƙoƙarin nazartar darussan da Azima ta ba ta. Wajen ƙarfe 4 na yamma ta ji ana knocking ƙofa. Da mamaki ta je ta buɗe. I'm sorry ƙawata, amma wallahi takura ni yayi sai na kawo shi, cewar Azima. A kan wa kike magana? Afnan ta tambayi ƙawar tata. Kaucewa Azima ta yi sai ga Anwar ya bayyana. Me ka zo yi nan? Afnan ta faɗa da ɗan ɓacin rai. Kar ku kashe junanku, ni kun ga tafiyata, cewar Azima kafin ta juya da ɗan gudunta kamar ɓarauniya. Afnan cikin matuƙar mamaki take da ya sa ba ta bi ta kan Azima ba. Me ya kawo ka na ce? Ta sake maimaitawa. Me yasa yau baki zo school ba? Sake ɓacewa za ki yi ba tare da kin faɗa wa kowa ba? Yanzu na ƙara tabbatar kin fiye son kanki da yawa fiye da baya. Kasa gaskata abin da ta ji Afnan ta yi. Wai wasa kake yi? Idan dan ka zage ni ka zo, za ka iya tafiya. Don haka sai an jima, ni ina da abin yi. Afnan ta faɗa tana ƙoƙarin rufe ƙofa, amma Anwar ya yi saurin saka ƙafa ya tare ƙofar. Haka ne. Ai baki iya komai ba bayan guduwa, ban yi mamaki ba, ban ma san me yasa na zo nan ba. Problem ɗin da nake fama da shi yanzu ma ya ishe ni, ba zan bar wani ya daɗa min da nashi ba. Ka faɗi duk abin da kake so kuma ka yi duk abin da kake so, ban damu ba. I have had enough of you all. Ka zauna nan idan kana so, ni ka ga tafiyata. Riƙe mata hannu ya yi kafin ta tafi. Idan kina da wata matsala, me yasa ba za ki faɗa min ba? Me yasa kike mai da ni gefe? Na yi tunanin ina da muhimmanci a gare ki. Na yi tunanin muna tare domin ɗayanmu. Ina ma za ki san irin ran da rashin ki ya cutar da ni. Wannan ne karon farko da Anwar ya bayyana mata haka. Karon farko kenan da ya bayyana dalilin da yake ciki. Ɓoye komai da komai yake ga shi kaɗai. Afnan tana burge shi ne domin yana faɗa mata damuwar shi kuma ta ba shi shawara ba tare da ta bibiyi dalilin damuwar ba. Ka fi kowa sanin ba ko da yaushe muke bayyana wa junanmu matsalolinmu ba.
Na so a ce ka yarda da ni kuma ka ci gaba da kasancewa tare da ni ba tare da ka yi dogon bincike ba kamar yadda nake yi a baya. Na sha jin zafin rashin faɗa min damuwarka, amma a kullum ina girmama ra'ayinka, amma share ni da ka yi jiya ya nuna min ba za ka iya irin wannan sadaukarwar ga alaƙarmu ba. Janye hannunta ta yi daga na Anwar kafin ta ce, "Ina son ka tafi yanzu, ba zan ce komai ba na abin da ya same ni. Idan ka yarda za ka karɓe ni ba tare da ka ji dalilin da ya sa na ɓace ba, zan ji daɗin hakan. Idan ba haka ba, ka san abin da ya rage maka, sai mun haɗu a school." Afnan ta faɗa kafin ta rufe ƙofar. Ba ta taɓa tunanin ganin mutumin da take tunanin kwana 2 a ƙofar gidansu ba. Abu na farko da ta so ta yi shi ne ta mai da ƙofa ta rufe kamar ba ta gan shi ba. Sai dai a daidai lokacin wani ƙwarin gwiwa ya ziyarce ta. "Me ka zo yi nan?" Zahra ta tambaye shi. Kamal bai san takamaimai abin da zai yi ba, duk da haka ya ce, "Ya kike Zahra?" "Lafiya lau, daƙiƙu kaɗan baya nake. Excuse me now, akwai inda zan je." Ta faɗa kafin ta rufe ƙofar gidansu, ta gabansa ta bi da niyyar tafiya, amma ya riƙo hannunta. "Zahra, please ki saurare ni, ki bani mintuna 5 don Allah. Idan ba gaggawa ba ne zan zo nan ba. Ba so kake ka tafi ba? Ka yi tafiyarka kafin raina ya ɓaci, kuma ka yadda ba za ka so ganin raina a ɓace ba. Ni da Khadija za mu katse shi ta yi, "Ni ba na son jin komai, ba zan saurare ka ba, don haka ka yi tafiyarka kuma kar ka sake dawowa nan ko kuma ka ji maganganun da ba za su yi maka daɗi ba." Shikenan, ba zan yi magana ta da Khadija ba. Babban abin da ya kawo ni nan shine Amriya, Kamal ya faɗa. "Meye Amriya?" Zahra ta tambaye shi da mamakin ta inda ya ɓullo. Dawowa Kamal ya yi suna fuskantar juna sannan ya ce, "Ina tunanin tana nan, tana ƙoƙarin tarwatsa min rayuwa da kuma ta Khadija. Ba wai ina faɗar haka ba ne domin neman uzuri a gare ki, amma ina tunanin ita ce silar da sa in yi nesa da ke. Ita ce silar rashin lafiyar da na yi ta yi. Ina tsoron ta cutar da ke da ni da kuma Bab da kuma dangina." Bravo, ka zo ne ka bani wannan labarin kawai don na yafe maka? Ɓata lokacinka kake, ni ba sakarya ba ce Kamal. Tafiya Zahra ta yi kafin ta waiwayo. "Da ka samo wani labarin ba wannan ba. Tsoho ya riga ya yi maganin Amriya kuma wannan layar tana nan ko da za ta dawo. Yanzu ka koma ka sake ƙirƙiro wani labarin da ya fi wannan sannan ka dawo mu gani ko zan yarda da kai." Ta faɗa kafin ta yi tafiyarta ta bar Kamal tsaye jiki a sanyaye. Yanzu ya fahimci adadin yadda Zahra ke fushi da shi, abin da ya mata ba ƙaramin laifi ba ne. Daidai idan ta yi fushi, shi ma zai iya shiga wannan yanayin idan Zahra ta yi nesa da shi babu wata ƙwaƙƙwarar shaida. Ya kamata ya nemo hanyar da zai yi mata bayanin komai cikin kwanciyar hankali kafin ya makara. Ba zai taɓa yafe wa kanshi ba idan har Amriya ta cutar da ita. A ɓangaren Ammar, tun da sassafe ya tashi domin kai Hafsat gida, ya yi wa ɗan uwansa alƙawarin kula da ita da kyau, kuma ko babu wannan alƙawarin ba zai yi komai ba wanda zai cutar da Hafsat. Ya ga halin da take ciki jiya, kuma ko da ba su jituwa ya damu da halin da take ciki kuma yana son sanin abin da ya faru da ita. Bayan ya iso ƙofar gidan Kamal ya yi nokin ƙofa, bayan wasu mintuna yana ta jira amma babu wanda ya zo ya buɗe masa. Ƙara nokin ya yi, wannan karan sai ga Hafsat ta buɗe masa. Bai yi mamakin ganin yadda fuskarta duk ta kumbura ba. "Da sauƙi jikin naki?" ya tambaye ta. Ji wata banzar tambaya kuma, ya faɗa a ransa. Sai dai Hafsat bata ba shi amsa ba. Juyawa ta yi ta koma cikin ɗaki kafin ta rufe ƙofa. Ammar ya ce, "Ni ne zan mayar da ke gida, idan kin shirya ina falo," ya faɗa mata. A matsayin amsa Hafsat ta rufe ƙofar ɗakin da ƙarfi. Ammar ya ji kamar sun yi musayar hali. Da fari shi ke yin duk abin da zai yi ganin ya yi nesa da yarinyar nan, amma yanzu ita ce ke gudunsa. Shi ma ba wani son su zama friend yake ba lokaci guda, sai dai yana binta a sannu ne ganin abin da ya faru da ita Daga ƙarshe sai da ya fara nadamar sakar mata fuska da ya yi. Sai da ya jiran kusan awa 3 kafin Hafsat ta fito daga cikin ɗaki, sosai ya kai wuya, shi da har aiki ya baro ofis don ya zo ya taimaka mata. Amma duk da hakan ba zai ce komai ba don kar ransa ya ƙara ɓaci. "Mu je ne?" ya tambaye ta. Hafsat bata ba shi amsa ba ta nufi ƙofar fita. Rufe gidan Ammar ya yi da keys, buɗe mata ƙofar motar ya yi ta shiga ta zauna ba tare da ta yi ko tari ba. Ammar bai yi tunanin kasancewa da Hafsat guri ɗaya ban haushi gare shi ba sai yau. A hankali Ammar ya fara jinsa a takure, bai san me yasa wannan situation ɗin take sa yake jinsa a takure ba. Kuma abin da Hafsat take yi ba gyara komai yake ba. Ko kai ta wani wurin yake yi ta ci wani abun kafin ya kai ta gida? Yanke shawarar kai ta restaurant da babu nisa da inda suke yayi, wataƙila bayan ta ci wani abun ta ɗan saki jiki da shi, sai dai ko da ta lura da Ammar ya sauya hanya kuma tashin hankalin yana dab da zuwa restaurant ɗin da ta yi wa farin sani ta ce, "Me kuma yake ƙoƙarin yi ne?" Hafsat ta faɗa a ranta. Ya yi alƙawarin ba zai yi wani scene ba, amma wannan guy ɗin ya fara kai mata wuya. Ko da yaushe cikin faɗa suke, to me yasa yanzu yake son dole sai yayi kamar su wasu shaƙiƙan abokai ne? Ita ba za ta iya munafuncin yin kamar komai bai faru ba tsakaninsu, kamar yadda ta yi tunani. Ammar ya faka daidai restaurant ɗin. "Me haka kake ƙoƙarin yi? Ka yi wa girman Allah ka kai ni gidanmu." Ta ƙwalla ƙara tare da jefo masa jaridun da ke gefenta cikin motar. "Ra'ayi fa kawai nake son canza miki," ya faɗa shi ma da ɗaga murya tare da dukan sitiyerin mota. "Babu abin da nake so daga gare ka, gida kawai nake son zuwa." Tunawa ya da maganar da ɗan uwansa ya faɗa ya ce, "Kamal ya yi gaskiya, ina ɓata komai ko da na yi niyyar yin abin ƙwarai, gwara na yi saurin kai ta gidansu kafin ta min hauka a nan." Tayar da motar ya yi fuska a murtuƙe yana nadamar amincewa da kai ta gida da ya yi. Babu abin da yake tafiya daidai idan suna tare. "Kana son ka nuna min kai yau mutumin kirki ne, alhali ni da kai mun san ka tsane ni da iya zuciyarka," Hafsat ta faɗa. Ammar ƙoƙarin share ta yi domin ya san idan har ya mayar mata da martani zai haddasa yaƙin duniya ne na uku. Hafsat ta ci gaba, "Ka adana tausayinka, ba na buƙata. Zan kasance mafi farin ciki a duniyar da babu kai, ni ma na tsane ka, amma ni ba na pretending. Ka mayar da ni gidanmu babu hayaniya, hakan zai sa komai ya je daidai." Ammar bai kula ta ba ya ci gaba da tuƙi. Bayan kamar mintuna 10 kuma sai Hafsat ta ci gaba da cewa, "Daga nan kuma sai me? Za ka kai ni gidanmu ne, sannan ka haɗa min abin da zan ci, sannan ka ci gaba da kula da ni?" Wani wawan birki Ammar ya taka da ya sa kaɗan ya rage Hafsat ta buga kanta gaban mota. "Are you crazy? So kake ka kashe ni ko me?" Cewar Hafsat ta faɗa cikin tsawa. "Ba abin da kike so ba kenan, mu kashe junanmu? Ba gashi kin yi nasara kin tayar da shaiɗanin da ke jikina ba? Sauka. Na ce ki sauka." Ya daka mata tsawa. Ƙin motsawa Hafsat ta yi sai ma kuka da ta fashe da shi. Dogon numfashi ya ce, "Me kuma na ƙara janyo wa kaina? Yanzu faɗa min me yasa kike kuka? Ba so kike na ci gaba da nuna ƙetata a kanki kamar yadda na yi yanzu ba? Yanzu kuma da na yi kina kuka? Me yake damun ki ne wai? Kina ta ihun kina son ki sauka, yanzu na ce ki sauka kin ƙi sauka. Meye matsalarki? Please ka mayar da ni gidanmu. Ba zan sake magana ba." "Eh, amma ni kuma ina son sanin dalilin wannan sabon sauyin naki," ya tambaye ta cikin yanayin sanyi wannan karon. "Ba na son yin maganar yanzu," ta faɗa bayan ta ɗan nutsu. "Shikenan. Kamar yadda kike so," ya ba ta amsa kafin ya tayar da motar. Kamar yadda ya ce ya kai ta har gidansu, fitowa ta yi daga motar ta nufi ƙofar gidansu. "Hafsat," ya kira sunanta. Tsayawa ta yi ba tare da ta juyo ba. Ammar ya ce, "Na san bai taɓa jituwa ba tsakaninmu. Amma idan kina buƙatar wani taimako ko kuma kin shirya maganar abin da ya faru da ke za ki iya zuwa ki gan ni." "A'a, kuma ba wai tausayi ba ne. Kawai na gane babu wata fa'ida ne faɗan da babu wani dalili."
Ci gaba da tafiya Hafsat ta yi ba tare da ta juyo ba ko ta ce masa ƙala, amma abin da ya faɗa sosai ya shiga kunnenta. Bisa ɓangaren Khadija kuwa, kwanaki da ta yi tana tunani, ta yanke shawarar aikata abin da Amriya take so. Tana son tseratar da kanta, soyayyarta da kuma cikin da ke gare ta, kuma yin abin da Amriya take so shine kaɗai mafita. Ta nemi ta cire layar da ke hannun Zahra. Khadija ba ta yi tambaya ba kuma ba ta san me hakan zai amfanar da Amriya ba, amma duk da haka za ta aikata abin da take so. Babu wanda za ta cutar idan ta aikata hakan. Khadija ta faɗa a zuciyarta kawai tana son tseratar da family ɗinta ne. Wai wa zai ji haushinta idan ya ji dalilin da ya sa ta aikata hakan? Don haka ta shirya zuwa gurin Zahra da wani ƙulli a ranta. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanta muku littafin na Amriya Hatsabibiyar Aljana na marubuci Malik Al-Ashtar, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Bisalam.